Ka riƙe wannan kai kwana 40 cif. In duk muna da raɗa nan, sai ka ba wani labari abin da zai faru. Ka riƙe kwana 40, in ko ka iya kwana 70, sai da hali. To saboda haka za a yi mana magana akan su annabawa ma'asumai ne, ba sa saɓon Allah. Galibin saɓon Allah ko ma dukkanin saɓon Allah yana farawa daga zuciya ne, don shi ne ke ba mutum, shi ke ba da oda. Duk abin da ka ga mun, dukkan mummunan da muke da, duk umarnin zuciyarmu ne. Da ka so zuwa masallaci ko ka zo zuwa nan, sai wani ran ya ce maka kawai, don me za ka je kaza kaza kaza? Ran na gaya maka ta hana, sai a shafa ka ansa. Amma ta ce maka ka je don kaza da kaza, ta baka oda, shikenan sai ka tafi. To sai dai abin ya zamo kawai dama shi mutum ɗin yana ɗauke da ƙalbu da ruhu, sannan kuma bayan ƙalbu sai nafsu, bayan nafsu sai ruhu. To shi kenan, shi ruhu yana kasuwa gida biyu. To in aka bar mutum da nafsu, in yattabi'una illa zanna wa ma tahwa al-anfus, shi kenan zai lalace kenan. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsu kenan. In aka bar shi kuma zuciya, kalbu ya samu ya salladu akan nafsu, sai ta narke ta koma kalbu. Sai ka ji ana da cewa ya ayyuhan nafsul ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. In aka samu wannan, sai ta tashi, sai ta samu dumaniya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. To shikenan an samu kalbu. Ita dama abu ne mai kyau, ita ta juya da ta kai ruhi, to shikenan ta rabu da duk wannan ƙazantar. To a nan fagen kwata-kwata, a nan ne ba mu haɗu da su waliyai ba ma, balle arifai. Duk ina cin mutum arifi, to daga wannan wuri zai fara ya kama ne. To su annabawan Allah alaihi salatu wassalam ba irin mu ba ne ka zama cikin jahilai. Kaga ai wannan ai kuma da kuke da mutum ka ce mashi jahili, insha Allah kuma ba ka masa sai ya yi mutu. Dan ya san ka kirba mashi duka mai nauyi a baya. Ni ne jahili? Ni kake cewa jahili? Shi yana da yana kallon abin da ya sani, kai kuma ka ce mai jahili. To ba ku wanda ba jahili ba ne sai wanda Allah ya ga dama.
وأشفق هو من إقدامه على ربه لسؤال.
To a nan Annabi Nuhu sai ya ce da ya ce aqdama, sai ce ashfaqa, sai ya tsorata, huwa min iqdamihi ala rabbihi bi su'alihi ko bi su'alihi, ba wanda na shi ya ce bi su'alihi ko, sai ya tsorata da maganar cewa ya tambayi Allah, tunda Allah ya daka alkama an masa tsawa, kakka tambayi abin da baka sani ba. Wannan sai kama shi ne ya sa ma yayi magana. Amma abin da ya sa ya magana, ai an masa alƙawarin iyalansa za su tsira, ga kuma ɗansa ga halin da ya sa ya shiga ciki.
نعم، ما لم يأذن له في السؤال.
Abin da ba a yi masa izini ya tambaya ba, to kada ya tambayi wannan abin.
نعم، وكان نوح فيما حكاه النقاش.
Annabi Nuhu, kamar yadda Imam Naqash ya ruwaito,
لا يعلم بكفر ابنه.
La ya'lamu bi kufri ibnihi, bai san dan ya kafirta ba.
نعم، وقيل في الآيات.
Fil ayati.
في الآية.
An faɗa a cikin ayar, ita ainihin ayar, gairu haza, an ce a wannan ma'anar ba haka ba ne.
نعم، وكل هذا لا يقتضي على نوح بمعصيته.
Wa kullu haza la yaqdi ala Nuhin bi ma'asiyati siwa ma zakarnahu min ta'wili. Ma da ce ma da duka tattara ma abin da zaka fahimta ka fahimta. Wannan dai bai nuna Annabi Nuhu ya saba ma Allah ba. Daga addu'a sai a ce laifi, daga ka ce shugaban kasa don Allah da minista, sai a ce a kai ka gidan yari saboda dai kawai baka da gani mu ji Hausawa. Daga cewa abin minista ya ka a ce ba za a baka ko a baka shi, ko ba haka ba? To shikenan, daga yaro ɗaya Allah sai ka ce kai mai jin magana, sai ka ce laifi ne. A ba laifi ba, kai ne ka gan shi laifi. Dama abin da fasalin ke magana kenan ko? Sai ce mene?
نعم، وإقدامه بالسؤال فيما لم يأذن له نهي عنه.
Eh, a ya yi tambaya akan ba a ce ka yi ba, ba a ce kada ka yi ba, abin da yake ja'izi. Roƙon Allah ya yi tsirar da ɗan. To menene zai sa mu roƙon a cikin addu'a na addinin Musulunci? Akwai abu guda ɗaya wanda Allah ya ije ma al'ummarsa kada su kuskura su yi shi, yayi kama da wannan. Shine mutum na da uba, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, ko yana da ɗa, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye.